Ba ƙaramin sa'a ne ba auren nan naki da Allah. Yawa, to albishirin ki ne. Kina son wata sarƙa nawa kika ce da ta nawa da ta nawa? 70,000, 50,000 ko? 70, 70 da 120 kenan. To yanzu abin da za a yi, zan baki check na 150,000 yau. Sai ki je ki sai da abin da ke gaba.
Na gode wallahi tallahi ya yarda.
A gidan nan yanzu kika fara gani harkar big time za mu koma. Na san ma idan aka ki 150,000 ai kaɗan ma kika fara gani. Allah yanzu big time za a koma sosai.
Na gode wallahi, na gode.
That's my love, kai ki damu. Wow.
Lale maraba miyo lale, ayye marhaban da bakin koyi, koyan so muke nufi ‘yan kalla.
Lale maraba miyo lale, ayye marhaban da bakin koyi, koyin so muke nufi yan kallo. Mi lale maraba miyo lale, ayye marhaban da bakin koyi, koyin so muke nufi yan kallo. Lale maraba miyo lale, ayye marhaban da bakin koyi, koyin so muke nufi yan kallo.
‘Yan mata maraba kun burge ni, ga wata tanzubinta ya ruɗa ni, soyayyar ta gashi ta kama ni, karɓe ni maraba ki min lale, karɓe ni maraba ki min lale, ki min lale.
Lale maraba miyo lale, ayye marhaban da bakin koyi, koyin so muke nufi yan kallo. To gani na taho tarbe ni, kar ka yi min irin ta 'yan zamani, in ka guje ni za na faɗa tsini, ba na so gidanmu a yi mun kulle. Lale maraba miyo lale, ayye marhaban da bakin koyi, koyin so muke nufi yan kallo.
Ni na so a ce na zam ɗan lele, ɗan lele nazarta duk shan lele, soyayyar da babu walle walle, in kika ƙi ni za na je in ɓalle, in kika ƙi ni za na je in ɓalle.
Lale maraba miyo lale, ayye marhaban da bakin koyi, koyin so muke nufi yan kallo. Mai laya kiyaye mai zamani, na kama yana faɗi to sai ni, ba mace wacce za ta yi ture ni, soyayyar mu ta zamanto lalle. Lale maraba miyo lale, ayye marhaban da bakin koyi, koyin so muke nufi yan kallo.
Tsari na ke kamar tsari na, halayen ki ɗai da duk halina, zaɓin rabu ne akan zaɓe ni, yau ya ba nake ina yin lale, yau ya ba nake ina yin lale.
Lale maraba miyo lale, ayye marhaban da bakin koyi, koyin so muke nufi yan kallo. Samu naka ya zamo alkhairi, kan To gashi ma muna annuri, haske na maza ya kore kwari. Duk mai son mushi muke walale. Lale maraba miyo lale, aiye marhaban da bakin koyi. Koyin so muke nufi yan kallo.
To amma a ce mutum kawai shi kenan, mutum da dai yanzu ya ce wannan hanyar ya ɗauka shi ya ji ya gani, kawai mu ƙyale shi. Idan ma mutuwa za mu yi a cikin gidan nan, mu ƙyale shi ya je da abinsa. Kawai mu ƙyale shi ba kawai da ya ƙara zuwa gurinsa kawai.
Ka ji ƙuruciya, ka ji shashanci. Kaga tunda abin ya zama haka ba, tashi za ka yanzu kai da kanka ka je ka same shi. Ka ce gashi ka zo akan maganar makarantar nan. Kuɗin makarantar nan ya ba da, mutanen nan sun yi sun yi, wallahi za su dakatar da kai a karatu. Ka gaya masa.
To amma dan Allah dan Annabi babu, yanzu shi kenan mutumin nan idan na je wurinsa ya ce in dawo, in kai ne ka je wurinsa ba fa cewa yake ka dawo gobe, in baba ce ta je wurinsa cewa yake ta koma gobe. Yanzu ni idan ma bai kalle ni da mutunci ba, da kai da baba ya kamata ya muku haka? Eh, sai ya ce ka dawo gobe, sai ya ce ta dawo gobe, shikenan shi dan kawai Allah ya masa arziki shikenan sai wurin wulaƙanta mutane, kuma ba za a ga masa magana ba.
Ƙuruciya ho, a ƙuruci dangin hauka. To a nake da shi wanda ya fi shi? Ba ni da shi, shine ne nawa.
Kaga, ka san abin da nake so da kai yanzu? Tun da ya ce ka tashi ka tafi, to ka tashi ka tafi ɗin. Abin da za ka yi kenan kawai.
Shikenan. Amma kuma ya dawo da wuri shikenan.
Ka je ka gaishe shi, ka ce ina gaishe shi. Ehe.
Shikenan dai.
Kuma ka girmama shi.
To, yana dawo.
To. Me za ku rago shinkafa a gida? Ina gajiya?
Na gaji.
Lafiya kalau.
To ya mutane?
Lafiya. A ne ta magana mun kina cikin shi yasa.
Eh.
Ina ce ashe kina cikin gida.
Wallahi ina cikin na ɗan aiki ne amma kuma san ka san ba.
To madalla. Eh, ashe baya nan.
Eh, wallahi bani, amma yanzu na kan hanyar dawowa.
Zan bi miki sako kenan ko kuma.
Assalamu alaikum. Ah, to ya dai dalin sannu. Kawo sannu.
Eh, sai ma? Ka dawo?
Na dawo.
Ya aiki?
Allah sarki, ai na ganka. To, amma kawo ya lafiya kuwa?
Ba wani mutum lafiya ba. Ah, sai ma kaman alƙawarin da muka yi. Shiru shiru kuma shi yasa na ce zan biyo sau in taho. Suleiman, ka san ga halin da ake ciki.
To, amma dai kawo whatever dai na san dai case ɗin wannan yaron ne ko ba shi ba ne? Ba ai bai kamata a ce sai ka jajibo ka to da kanka ba. Za ka iya aiko wani ai ba wai sai ka zo ba, ka gane ai.
Ba haka mutum yake ba. In kana wannan magana batun yaron nan da kake cewa magana yaro, to ta kai gaba ɗaya yanzu ma dai an kore shi daga makarantar. To tunda babu ba a ba su ba, mun ba su kuɗin ba. Ko matsalolin nan yayi yawa. Na gaya maka. Kuma ina son dan Allah Suleiman ka tuna da kanka kuma ka sani dukkan nan ba wani abu guda mutum ɗaya in ba kai ba.
Ai sai ka taimaka dole da ni ka riga ka san kuma da yanayin da ake ciki, ai sai ka ɗan taimaka musu.
To ni
So amma dai kawo whatever ina ganin ka same ni a ofis gobe sai na ga me ya dace in ɗan yi ma ko ba haka ba. Sai mu ga ta yaya za a ɓullo wa lamarin kar ka damu.
shikenan, madalla, na gode. Allah sanya alheri, madalla, ya dalla, yawa.
A bari zai kama abincin rana.
A ba shi. Na ci abinci can gida kuma ana abin nan. Madalla.
To a gaida mutanen gida.
Yawa, yawa.
Kika ba wannan irin abincin da muke ci a gidan nan ai sai ya je na amai a banza a wofi.
Ba dani. Dan Allah yanzu ba kai za ka taimaka masa tunda Allah ya hore maka?
To zauna ki mun wa'azi.
A'a, ba zancen haka ba.
Ya Jafar, abin da kawai ban ji daɗi ba. Ya ce kana so na kuma sai yau za ka zo gidanmu ka duba ni. Gabanka da gidan nan fa ka daɗe. To ni gaskiya yanzu na gane ba so na kake yi ba.
Ya haƙuri, wallahi ba laifi na ba ne kuma akwai kin ga ga hankali kin mu ya ba ba ke ba. Ai na san abin da ba zan ƙara ba, Allah ya lafiya.
Ba za ka ƙara ba? Ya gida. Ya gajiya.
Lafiya lau. Kin san ni ma ba laifi na ba, daji na ne aike ni, kin riga kin san dai halin da nake, ba sai na miki dogon bayani ba.
Yanzu abin da nake so ka zo mu haura ka je ka gaishe da su Hajiya.
Haka?
Ba matsala, sai dai ka cire glass.
To ai ƙananan kaya kuma na saka.
A'a, ba matsala. Hajiya ma fa tana da ilimi, cire glass ɗin ka kawai.
Shi kenan.
Yanzu.
Salamu alaikum. Malam.
Ya aka yi mutumina?
Eh?
Ya yi ma ne? Sasanta?
Yi mun.
Wai Allah, ina zuwa. Ina zuwa Allah. Ina zuwa Ina zuwa.
Waye sai ka sata mun takalmi? Waye ce ka ɗebo mun takalmi?
Ina zuwa.
Waye ce ka ɗebo mun?
Naka ne, naka ne.
Uban waye ce ka sata mun takalmi?
Diba, diba abinka.
Ina waya? Turo waya. Turo waya.
Wai ma ai ba a jikin ka na ɗau waya ba.
Ta wace na ajiye na je a lura dan uwarka.
Dan Allah To karɓa ma asiri can jama'a.
Shine ka ɗaukan.
Ka tare ta ba wayola. Ka tare ta ba. Wayola. Ka tare ta ba. Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa.
Waye ce ka sata?
Ina zuwa.
Waye ce?
To zan ko shi kenan. Kenan.
Na zo ne akan batun Suleiman. Wallahi tallahi kuma na rasa yadda zan yi da yarinya. Ni kaina abin da yake ba daɗin sa nake ji. Ban san me yake damun sa ba. Na kasa gane kanshi, na kasa gane gindin shi. Dan Allah ya komai zai zo. A'a. Gidana na kaina kenan. Kuma kwana biyu kaya ne ka daina zuwa?
Me zan zo miki?
Ke saurara. Na ga surutun naki kuma so yake wuce iyawata. Kin zo sai faman zuba ke ikan yadda ba ta da daɗi. Surutu ke biki ji an kula ki ba, ke biki daina ba. Bayan duk kin bikin kare ne yaran kin hana shi ya aikata mana abin alheri, shine yanzu kuma kika taso kika biyo mu zaki zo cikin gida ki gaya mana magana, to biki isa ba, kin ji na gaya miki.
Ai ni umma wannan Suleiman da ke wallahi tallahi ni da shi sai dai ana haɗuwa a kotu mu haɗu. Amma wallahi na yi gabas ya yamma, ba ruwa na da shi wallahi. Dama ni ku ne kuke takura mu sai na je inda yake, amma ni ba ƙaunarsa nake ba, tunda baya ƙaunar mu, baya ƙaunar ki, baya ƙaunar, to me zan yi da shi ni kuma? Ai wallahi tsakanin da shi kawai sai dai a kotu. Idan ana haɗuwa ma da da shi a can.
Sai yi wa namijin kayan da ana.
Saboda Allah ku yi haƙuri. Ni dai yanzu ba wannan bacci ta kawo ni. Na zan je in ba ku haƙuri. Dan Allah, in Allah ya da abin da kuka sani. Komai zai faru gashi.
Kin ga kalle nan. Ba kuɗi zaki ajiye min a gidan nan ba ne. Kin ji na gaya miki ki kwashe tsiyarki. Da can kuɗin ku ne suke riƙe mu?
Haƙuri za ku yi dan Allah. Duk ni ban zo a wannan tashin tashin ba, dan Allah dan Allah ku kiyaye.
Zai biya maka kenan ka ci gaba?
Zainab kenan. To me aka yi da maza? In ji ƙarya. Ai yaushe muka fara zuwa makarantar nan? Karatun gaba ɗaya yaushe muka fara shi? Ai ki kwantar da hankalinki kawai. Insha Allah kar ki samu damuwa. Kwanan nan za a turo. Insha Allah.
Yanzu ba za ka gaya min ba? To shi kenan a gurin ne. To yaushe za ka turo a yi maganar aure?
Zo yanzu. Saboda na je can na tambaya ne sai aka yi min magana aka ce da ni ai na je na tambaya ne aka ce da ni kana nan. To na zauna na daɗe ba ka zo ba. Shi yasa na sake zuwa na biyu ka nan gurin.
To ai a gaskiya ban na ganin bai dace a ce duk inda na yi ka ringa bi na ba. In ka zo nema na bana gida shikenan ka zauna ka jira ni a gida sai na dawo. Amma ba wai ka ringa zuwa irin nan wajen ma ko ina sai ka bin mutum ba, ba da Allah. Ina jin ka yi magana.
To me zan ce maka? Mutanen nan sun ce in fita in ba su gidan. Sun ce in fita, kai kuma na gaya maka tun lokacin ka ce da ni in je in dawo. Ko? Na sake ma magana.
To, in dai magana kuɗin haya ne, duk ya zo ma ƙarshe. Abin da nake so da kai ka shiga gari ka duba duk gidajen da kaga gida ya yi ma. In dai an ce ma na siyarwa ne ka zo ka same ni zan sai ma shi kenan.
To amma ka manta ne kwanan nan fa ka sa ne na je na samu leko ya samo mani gida. Ka zo ka ce wurin zai muni bulbulin ruwa a ba za kada a zauna. An gama ciniki ya zai yi rima.
To kafin kai ka ringa magana, kai ka ringa magana a hankali da Allah.
Ka ce
Sai kai mun feshi cikin abinci. Kana magana bakin ka yana ya haka.
amma ai kai ka ce da ni ruwa na bulbulowa ta gidan, dole gidan zai yi rima.
To na ji yanzu kuma ni ne na ce maka ka je ka samu gida ko a ina ne. In dai na siyarwa ne ka zo gaya mun zan siya ba. Amma in kana magana da Allah ka dinga yi a hankali saboda kar kai mun feshi. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Kai! La ila. A'a. Ka ga halayen ko? Abincin ma na fasa.
Ka ne ban ka gidan makai.
Ya ce nan ne. In ka zo kawai nan za a gani.
Can sama can?
Eh, sai mutum ne dama ya ce man za ka zo, in ka zo ce ma sama ne.
Hawa ɗaya biyu hawa uku na can ƙarshe.